الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، ya ‘yan uwa, ga gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun a satin baya mun kare babun tahrim musli sha'ar wal washm. Wal washm wa huwa tahdidul asnan. Baban da ya bayani kan haramcin ƙarin gashi, zane, wasa haƙori, ko a je wajen masu aikin haƙori a yi mace, a yi mutum shirya da masu kamar su. Inda muke ɗorawa yau a karatun, babun annahi an natfi shayb min al-lihya wa ra's wa ghayrihima, wa an natfi al-amrad sha'r lihiyatihi inda awwal duru'ihi. Babin da ya ce an yi hani daga tuge furfura daga gemu da kai da waninsu. Hakanan an hana mutumin da ya zamo al'amrad, wato al'amrad akwai a cikin mutane wani za ka ga halittar shi tun yana ƙarami kyakkyawa kuma baya yin gashi, sai ya zama kamar mace in ba ka kula ba. Shi ake kira al'amrad. Cewa an hana shi ma ya tuge gashin gemunsa ko gashin furfuransa a farko-farkon lokacin da gashin ke fitowa. Tabi idan muka ce hani daga tuge furfura, kamar mutum misali ka ɗauki madubi kana duddubawa, in ka ga fari-fari a kan kar ta zo ta gani ta ce mutum ya zo, shi ne ba a so. Ko a gashin kai ka tallaba ka ji kana dubawa ka ga furfura kama ka tuge, ba bai kamata ya haka ba. عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تنتفوا الشيب فإنه نور المسلم يوم القيامة. رواه أبو داود والترمذي والنسائي بأسانيد حسنة. قال الترمذي: هو حديث حسن، صححه الألباني في صحيح الجامع. An karɓo daga Amr ɗan Shu'aibu, daga baban shi, daga kakan shi, Allah ya yarda da su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku tuge furfura, kar mutum yana da furfura ya cire furfuran, fa innahu nurul muslim yawmal qiyama, lallai shi furfuran hasken musulmi ne ranar lahira. To Allah ya kyauta, musulmi zamanin nan da yawa da yana ga ba za su samu wani alheri ba. Ina ga mafiya yawa yanzu idan gemunsu ya kuskura ya fara yin wurwura ya shiga uku. Wani gemu ma tun da ya wurwura ba ma za a cire shi. A nan ana maganar tuge gashi ƙwaya ɗaya ne, to yaya kuma idan yanda mu mutane ake yi a yanzu ana askewa kwata-kwata? Wannan kuskure ne. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da Tirmidhi da Nasa'i da isnadodi masu kyau. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce, huwa hadithun hasan, shi hadisi ne mai kyau. Albani ya inganta wannan hadisin cikin Sahihul Jami'. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda duk ya aikata wani aiki wanda babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba a karɓa ba. A nan abin da ya sa malam ya kawo wannan hadisin, Allahu a'lam.
Daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko umarninsa babu cire gemu, babu cire hurhura. To kenan idan ka cire gemu ko ka cire hurhura, to manzo alaihi salatu wassalam yana baka labari wannan aikin naka ba abin kirki ba ne. Idan kuma ba a dace ba, ka yi tunanin wani abu ne da ake nufi, misali a ce akwai wasu da za su zamo suna da wani suna bayyana yana da rashin hurhura, kamar yadda misali za ka ce akwai wasu 'yan Kwankwasiyya suna bayyana da jar hula misali. A wannan halin za ka ce abin nan da suke yi, tunda babu umarnin Allah, babu umarnin manzo a ciki, to ba abin kirki ba ne, abin banza ne. Duk abin da babu umarnin Allah ba na manzo a ciki, ba wani alheri a cikin abu. Wa in ma ya zamanto in an rasa zahirin aya da zahirin hadisi, a samu ingantaccen kiyasi. Idan kuwa duk waɗannan babu, to mutum a samu wasu jama'a suna bayyana da wani sifa ko wani yanayi wanda za a riƙa gane su da shi. Idan ba kamar a ce waɗannan sojoji za su iya yin tufafi iri ɗaya, 'yan sanda za su yi tufafi iri ɗaya da za a riƙa gane su da shi, wannan wani abu ne wanda zai iya samun dalili a shari'a, zai iya samun ƙiyasi. Amma kamar wanda wani mutum kawai zai tsara yana yin irin wannan, shirme ne. Kenan da za a samu kamar yadda akwai ƙungiyoyi a yanzu da yawa, har na masu sihiri akwai yanzu, ko ban san ko a garin nan ba, amma na san a wasu garuruwa ina gani a waya ana turawa, za a samu wasu 'yan wata ƙungiya, 'yan wannan ƙungiyan za su riƙa fita kullum da riga baƙi da wando baƙi da hula baƙi. Duk wanda ya gansu ya san su 'yan ƙungiya kaza ne. Ko kuma za su zamo ƙungiya ƙungiya, akwai waɗanda su kuma za su sa farin riga da baƙin wando, akwai waɗanda kuma za su yi baƙin wando, baƙin riga da farin wando. Suna nan suna yi kala kala, wasu su abokan yaƙin juna ne. Kamar misali, ai akwai 'yan court a nan Lafiya waɗanda suke da irin waɗannan fitan, ko da shike su ban iya sanin kowane irin tufafi suke nuna ma junansu ba, amma kuma su sun san junansu da fuska yadda suna kashe juna. Ire-iren wannan addinin Musulunci ba ya so ba, ɗabi'an kirki ba. To kenan da masu irin waɗannan ƙungiyoyin zai zamo suna da wata tsari na cewa duk ɗan ƙungiyarmu zai zama gemun shi ya yi shi kala kaza, ko ya aske gemu, ko kuma ya bar gefe ɗaya, ko ya raba tsakiyar gemu, ko ya yi wani abu wanda za su riƙa fahimtar juna da shi. Da wannan sai mu ce haramun ne abin da suke yi, bai dace da karatun addinin Allah. Na'am. Babun annayi anat shape. Okay, shine muka yanzu? A'a. Babun annayi anat shape min al-lihiya wa ra's wa ghayrihima, shine muka yanzu ai. Ko? A shine muka yanzu. Inda za mu tashi yanzu, babun karahiyatul istinja bil yamin wa masul farj bil yamin min ghairi uzrin. Babin nan zai faɗi rashin kyawun ko rashin dacewa ko rashin son mutum ya zamanto ya je yin bayan gida sai kuma ya yi tsarki da hannun dama, ko kuma da ya je yin bauli sai ya kama zakarinsa da hannun dama, cewa wannan Musulunci baya son sa. Daga Abi Qatada radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza bala ahadukum fala ya'khudhanna dhakarahu bi yaminihi wala yastanji bi yaminihi wala yatanaffas fil ina. Muttafaqun alayhi. Wa fil bab ahadithun kathira sahiha. Daga Abi Qatada, yardun Allah tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayan ku ya je yayi bauli, to kada ya riƙe zakarinsa da hannun dama, Wanda dai sau da yawa in ka je bawali za ka riƙe zakarinka saboda fitsarin ya tafi gaba, maimakon a ce ya sauka daidai inda kake ya ɓata maka wando ko jiki. To sai aka ce maimakon ka riƙe da hannun dama, an fi son kar ka riƙe da hannun dama, ka riƙe da hannun da ya saba da harkan ƙazamta. Hannun dama shi ya saba da harkan tsafta ne, to kada ka riƙe da shi, ka riƙe da hannun hagu. Tayyib, ya ce kar ya yi tsarki da ruwa da hannun dama, kar ya riƙe ruwan da hannun hagu yana zubawa da hannun dama, ko yana kamfata yana wankewa da hannun dama, kar ya haka. In zai yi tsarki ya yi da hannun hagu, ma'ana ba da hannun dama ba. Wala ya tanaffas fil ina, kar ya yi numfashi a cikin kofin da yake shan ruwa. Ƙwaryan da kake shan ruwa a ciki, kar ka sha ka sha, kar ka yi haka, kuskure ne. Idan ka sha ka yi kamar ƙoto uku za ka yi numfashi, to ka cire. In ka yi numfashi, numfashin ya fita, sai ka sake sakawa. Amma kar ya zamo yana bakinka kana yin numfashi a ciki, bai dace ba. Na ce ko ba komi wannan zai wayar da kanka cewa addinin Musulunci ko ta ina yana ratsawa. Abin da ya shafi lafiyanka, kiwon lafiya, addinin Musulunci yana ratsawa. La'akari da cewa numfashi idan kana zuƙa lafiyayyen iska ne ke shigowa, idan kana fitarwa damuwan da ke cikinka cuta shi ne yake fitowa. To kar ka busa cutan a ciki kuma ka sake haɗewa, kuskure ne. Har yanzu addinin Musulunci a wannan yana wayar da kai cewa ya san da batun ƙwayoyin cuta da za su iya fitowa daga numfashi wani ya kamu da shi. Allah ya sa an fahimce ni. Domin idan zai yiwu a ce ƙwayan cutan ya fito daga numfashinka ya shiga cikinka, zai iya maka tasiri ya baka damuwa, ya cutar da wani wanda ba kai ba, ya fi dacewa. In ba da wula. Babun qira'atul mashi fi na'alin wahida aw kuffin wahidin li ghairi udhrin wa qira'atul libs na'al wal khuff qa'iman li ghairi udhrin. Wannan babin zai yi bayanin rashin amincewar Musulunci da yin tafiya cikin takalmi sandal. In mun ce anna'al, takalmi sandal ko slipper, yana su ne ake kira da wannan sunan, wanda ba sau ciki ba. To Musulunci baya amincewa mutum ya yi tafiya da takalmi slipper ko sandal guda ɗaya a ƙafar mutum. Musulunci bai yarda da wannan ba. Aw huffin ko huffi. Huffi shine sau ciki, kamar boot shine huffi. To kar mutum ya sa ƙafa ɗaya yana tafiya da shi. Ligairi uzurin, in babu uzuri, amma daga cikin uzurin banda inda ka ce slippers ɗin ƙafa ɗayan ya tsinke ne. Idan ƙafa ɗayan ya tsinke ne, kamata ya yi ka cire ɗaya mai lafiyan ma ka riƙe su a hannu duka, sai an gyara wannan sai ka sa su duka. Amma kar ka yi tafiya da ƙafa ɗaya, ba kyau, kuskure ne. Da nuna rashin amincewa da sanya takalmin slipper ɗin ko sandal ɗin da kufi a tsaye. Abin nufi a nan shine, idan misali a ce takalmin idan za ka sa zai zamanto akwai wahalan sakawa, zai yi tauri, to idan ka fara ka nace sai ka yi a tsaye, ba abun mamaki ne ka faɗi ba, ko kai ta murza kafa kana tafiya da gefe, wannan ya zama shirme. A maimakon haka ka zauna ka sa, in ka gama sawa sai ka tashi. Shi addinin Musulunci addinin natsatsu ne, saboda haka yana son ka zama natsatsu, ka gama sakawa a zaune, musamman ko bashu in za ka sa a tsaye ba mamaki in ya matse ka da yawa a samu damuwa, ko za ka sa boot, idan kana sawa a tsaye ba wuya a samu damuwa, amma in kana zaune ba abin da zai zama damuwa. A nan sai mu ce karhanci a nan ba zai zamo a matsayin haramun ba, sai dai ya fi dacewa ka yi a zaune. Amma in ka yi a tsaye ba ce ka aikata laifi ba. طيب، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمشي أحدكم في نعل واحدة ليتنعلهما jami'an aw liyakhla'ahuma jami'an, wa fi riwayatin aw liyuhfihima jami'an. Muttafaqun alayh. An karɓo daga baban Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kada ɗayanku ya yi tafiya cikin takalmi slipper ko sandal guda ɗaya, a'a, duka biyu ya sa, ya zama duka kafafunsa guda biyu akwai, ko kuma ya cire su duka biyu. Ma'ana idan ɗayan ya samu rashin lafiya, ko ka fita ga masallaci takalminka ɗaya wani ya yi ƙwallo da shi ya je ya shiga duhu baka gani ba, to kar ka sa ɗayan kuma kana neman wanda baka gani ba. Ɗayan in ka gani wanda ba a yi ƙwallo da shi ba, ka ɗauka ka riƙe a hannu, sai ka fara neman ɗayan. In ka gani sai ka sa su duka. Ko kana tafiya sai takalmin ɗayan ka yi tuntuɓe sai ya ɓalle, a nan kar ka yi tafiya da ƙafa ɗaya, ka cire ɗayan ma ka riƙe su duka. In ka je wajen mai gyara ya gyara maka sai ka sa. Na ce kuma yana da kyau ka yi addu'a. Ya haka annabi ya ce har takalmin ɗayan ku in ya tsinke ya yi addu'a. A musulunci ba abin da ba na addu'a ba. Cikin wata ruwaya an ce ko manzo ya ce auli fihima jami'an, ko ya cire su duka, ya bar kafan shi duka biyu ba takalmi. Muttafaqun alayhi. Wa anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul idza inqata san'al ahadikum fala yamshi fil ukhra hatta yuslihaha. Har yanzu an karɓo daga shi Abi Huraira ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan silifan ɗayan ku ya tsinke, wato ashasu shine igiyan silifan. To idan igiyan silifan ɗayan ku ya tsinke, kada ya tafiya cikin guda ɗayan, kada ya riƙe wanda ya tsinken da hannu, kuma ɗayan da bai tsinke ba yana tafiya da shi, kare ya haka. Abin da zai yi, ya cire su duka. In ya cire su duka, ya yi ta ƙoƙarin neman mai gyara. In ya samu mai gyara ya gyara, sai kuma ya sa, ko kuma har shi ya iya gyara guda ɗayan. In ya gyara guda ɗayan da ya tsinken, sai kuma ya sa duka. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an yanta'ila ar-rajul qa'iman. Rawahu Abu Dawud bi sanadin hasan, sahahu al-Albani fi sahiha. Daga Jabir, yardan Allah su tabbata a gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani kar wani mutum ya sa takalmi daga tsaye. Abu Dawud ya rawaito da isnadi inganta ko isnadi mai kyau, Albani ya inganta shi. Waɗannan abubuwan za su baka sha'awa da musulunci, saboda kana fahimtar hatta saka takalma, hatta yadda za ka yi tafiya, duk abin da za ka yi musulunci yana koya maka. Ba wani tsarin da ke da wannan bayan musulunci. Kowane tsari ne duniya bai san wani tsari da yake koya maka ta yadda za ka yi tafiya, yadda za ka yi fitsari, yadda za ka yi bayan gida, yadda in takalminka ya tsinke za ka yi, yadda idan kafan takalminka ɗaya ya ɓace za ka yi. Komi yana koya maka, ba wani tsarin da ke wannan sai musulunci shi kaɗai. Wannan ya kamata ya sa musulunci ya ƙara baka sha'awa, ka gode ma Allah da ya zaɓi kanshi. Babun annahi an tarkin nara fil bait, hani kar a bar wuta a cikin ɗaki ko a cikin gida. Annahi an tarkin nar fil bait inda nawm wa nahwihi, sawa'un kanat fi sirajin aw ghairihi. An yi hani kar a bar wuta a cikin gida yayin barci, Ko waninsa, daidai ne ya kasance wutan yana cikin fitila ne ko waninsa. A nan muna nufin ba kawai wuta a ci falfal da wuta na fitila, a hatta wutar lantarki. In za a yi barci duwa karkashi, ka kashe, saboda wutar electric nan idan misali abin ya ɗan samu ƙaramin kuskure zai yi torch, zai yiwu ba abun mamaki ne ko waya yana iya kawo damuwa. Ba abun mamaki ne wayanka idan misali yana cikin wuta, wutan ya yi rikici, in ya harba da ƙarfi ya ba shi zafi zai iya ƙonewa. In ya ƙone zai iya kama wuta. Saboda abun akwai shaiɗan, shaiɗan an halicce shi daga wuta ne. Tun da haka ne, idan wuta za ta baka damuwa, shaiɗan zai taimaki wutan ka samu damuwa. Sai manzo alaihi salatu wassalam ya yi hani kar a bar wuta a kunne. Kuskure ne da daddare kana barci wutan ɗakin kana kunne. Na ce ko ba komi yana sa ɓarayi su ci nasarar zaluntan ka. Kwanan nan maƙocina ina tsammani sun bar wutansu yana kunne, suna barci. Barawo ya zo ya sa ƙarfe ta windo, ta tsakanin windo haka. Ya sa ƙarfe ya ɗauke mishi waya, ya kwashe musu wayoyinsu duka suna barci, ya kwashe wani ya. Na yi imani da wutan ɗakin yana kashe, zai yi wahala haka ya faru. Saboda idan ya haska toci zai iya tashe su a barci. In dai ba suna da nauyin barci ba ne. A nan ba shi ma ba zai yi garajen haska toci ba. Kenan a nan ko ba komi wasu kariyan daban ma za su iya samuwa sakamakon kashe wutan, ko ba batun gobara ba ma. Saboda haka yana da kyau sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne in za a yi barci a kashe wutan. Idan za ka ji ƙuya ka sa wa wutan ɗakinka waya da zai sauka bed switch za ka kashe, ko a tsarin gidan a yi switch ya zo gefen gado inda za ka kashe wani. Amma kar ka yi barci wuta yana kunne, ka kashe. Shi ne sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Umar radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تتركوا النار في بيوتكم حين تنامون. متفق عليه. Daga Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kada ku ƙyale wuta cikin ɗakunanku lokacin da kuke barci. Kar ku yi haka. To ai kaga wanda ya fi kuskure shine wanda zai kunna garwashi yana barci, wai yana jin sanyi. Ya kunna yana jin ɗumi. Wannan mashirmaci ne sosai. Kuskure ne. Wani zai sa hita a cikin bokiti, zai ce ruwan ba zai tausa ba har ya tashi a barci. Shi ma kuskure ne. Abin da ya fi dacewa ka kashe. Waɗanda suka zamanto la mahalata an saba da su, to da yawa ba su cika kawo matsala ba, kama a ce fanka, kama a ce cajin waya, ba laifi ne ka kashe ka bari a kunne ba, amma abin da duk zai iya yiwa tunani ya ce zai iya kawo gobara ko zai iya ba da dama a samu cutuwa, ka yi ƙoƙari ka kauce ma abun. Na ce a nan ai har da security ma ko? Saboda na san cewa anguwan da ɓarayi suna damunsu, jami'an tsaro za su fara ba su shawaran cewa kowa ya sa wuta a waje, kuma ya kashe wutan cikin gida. Za su ce maka ta waje, wutan waje a kunna ya haske, amma cikin gida a kwashe kowane wuta ma a kashe. Saboda gida kai ne mai gida, kai ne ko a duhu ka san ko ina a gidan, shi ɓarawo baƙo ne bai sani. Amma an ka bar wuta a kunne, ya sani, ya shiga zai gani, ko daga katanga zai hau ya leƙa, zai san cewa ba kowa. In ya shiga ciki ma, idan akwai compound, akwai fencing, dole idan yana nufin ya je ya yi zalunci, zai yi ƙoƙari ya je yana ƙoƙarin leƙa ɗaki, ya gani kuna barci ko idon ku biyu. Kaga idan wuta yana kunne, cikin sauƙi zai san cewa kuna barci ko idon ku biyu. Amma kashe wuta alheri ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Saboda haka kai ma kar ka bar wutan ɗakin ka kunne kana barci, kuskure ne. Tayyib. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: احترق بيت بالمدينة على أهله من الليل، Falamma huddisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sha'anihim qal inna hadhihi an-nar aduwwan lakum fa idza nimtum fadfa'uha. Muttafaqun alayh. Daga Abi Musa al-Ash'ari, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce wani gida ya yi gobara a Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin gobaran da aka yi a gidan, sai manzo ya ce, lallai wannan wuta abokin gabanku ne, idan kun zo yin barci ku kashe. Kenan a nan kowane kalan wuta kar ka yi barci ka bar shi a kunne, ka kashe. Hankalinka ma ya fi kwanciya insha Allah. Domin idan yanzu a cikin nan in an karkashe wutar nan, mu da muke duhu za mu kalli wanda yake waje. Ko da wutan wajen nan ba a kunne yake ba, saboda inda muke ya fi duhu, waje da sauƙin duhu. Ko baka iya ganin mutumin sarai ba, za ka ga alamunsa. Allah ya sa an fahimce ni. To amma idan ka kunna wuta, mugu zai kalle ka da sauƙi. Don haka kuskure ne a bar wuta a kunne lokacin barci. Wa an Jabir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala غطوا الإناء وأوكسوا السقاء وأغلقوا الباب وأطفئوا السراج فإن الشيطان لا يحل سقاء ولا يفتح بابا ولا يكشف إناء فإن لم يجد أحدكم إلا أن يعض على الإناء وعلى إنائه أو عودا ويذكر اسم الله فليفعل. فإن الفويسق تضرم على أهل البيت بينهم. رواه مسلم. الفويسق الفارة. Tudramu tuhriku. An karɓo daga Jabir, yardan Allah tabbata a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da daddare idan kun zo yin barci ko ma da rana, ku riƙa rufe ƙwarya, ƙwaryan abinci, kar ka bar shi a buɗe. Kar an gama cin abinci a gida a bar kwanukan a buɗe, kuskure ne. Ya fi kamata a ce an rufe. Ko da misali muna tunanin in an rufe haka, wani za mu sa ya zo ya gani ya yi zaton cewa akwai abinci a ciki, ya yi kwaɗayi. A al'adance idan an rufe ta da bayan murfin, ba a cika tsammanin cewa akwai abinci a ciki ba. Ko? To kar a bari a buɗe, in ba zai yiwu a rufe da bakin haka ba, to a juya bayan a rufe. Manzo ya ƙara da cewa wa auki'u a cika salka, ku ɗaure bakin. Salaka wani jaka ne wanda ake yi da fata. A da suna zuba ruwa a ciki. Idan suna son ruwan su in ya kwana ya yi sanyi, in babu tulu, to suna zuba a cikin salka sai su rataye shi a sama ya kwana. Ana ajiye ruwa a ciki. Manzo ya ce kar a bar bakin salkan a buɗe, a ɗaure bakin. Manzo ya ce wa aghlaqu albab, ku kulle ƙofa, kar ka bar ƙofan ka buɗe. Shi ƙofan gida kan tun ma lokacin kafin magariba ka kulle ƙofan, saboda shaidanu suna dawo daga kiwo lokacin ne. In sun dawo, idan ƙofan ka na buɗe, zai su shiga maka gida. Yana da kyau a ce duk lokacin da kamar lokacin magariba ya kusa, ka kulle ƙofan gidanka. In ya so an jima bayan sallar isha, in ka ga dama ka buɗe. Amma lokacin da za a yi barci kuma a kulle. Kar a yi barci gida a buɗe, wannan kuskure ne. Ba wani gwaninta ba, ba wani dangantakanka da Allah da zai zuga ka ce za ka bar gidanka a buɗe Allah zai kare ka, kuskure ne, ka kulle.
Tunda dai manzon Allah ya ce a kulle, ka kulle. Wa tasi'u asraj, fitilu, in ji manzo, ku karkashe. In za ku yi barci, fitilla a kashe. Fa inna shaytan, lallai shaytan, la yahillu siqa'un. In kun kulla bakin salaka wanda akwai ruwa a ciki, shaidani ba zai zo ya kunce ba. Kenan idan na kulle bakin salkana, in na zo na ga an buɗe, na san mutum ne, ba shaidanin aljani ba ne. In ka gane wannan da kyau, in na ajiye kuɗi na a ɗaki, in na zo na ga an ɗauka, mutum ne ya sata, ba aljani ba ne. Saboda haka bincike wanda suna ɗakin su yi bayani. Kar an ajiye wani za a ce wai an ajiye kuɗi ba a san wanda yake ɗaukawa ba, ƙarya ne, wani mutum ne yake sacewa. Tayyib, manzo ya ce shaiɗan baya warware bakin salka da aka kulla. Wala yaftahu baban, in ka kulle kofanka ba zai zo ya buɗe maka ƙofa ba. Sai dai zai iya shiga, ba abun mamaki ba ne, amma kuma ba zai buɗe kofan ba. Kenan idan da daddare ka ji ana murɗa maka ƙofa ana son a buɗe, mutum ne, ba aljani ba ne. Aljani zai yi wani motsi ko wani yanayi da zai baka tsoro, amma a murɗa maka ƙofa ana ƙoƙarin buɗewa, mutum ne. Saboda haka nemi ƙoƙarin ka mai kyau, ka zaga ta baya ka mangare arnan banza ɓarawo. A musulunci ba ce idan ɓarawo ya zo gidanka ya yi maka sata ka zauna shiru ba. Ɗazu ake bayan labarin wata mata, wallahi na ji mamaki. Ita gidan mijinta, ita kaɗai ne a gidan, kuma ba kowa, mijin ma yana wajen tafiya. Sai ta ji ana murɗa mata ƙofa. Ta kira wata ta faɗi mata, sai ta ce mata ta ɗauki makami ta fita. Da daddare sosai kuma ita kaɗai ce. Sai kawai ta ɗauki makamin mata ta ɓarya ta zaga. Ta kuma ce ta samu mutumin, ɓarawo ya shaƙe ta. Duk da haka ba ta yi kasala ba, ta duke shi ta har ya kusa sumewa, ya gudu. Ai wannan maza da yawa ba za su yi, maza da yawa matsorata ne. Wani ya ji ana mura kuma zai ƙara rurbewa, yana lekawa kar a gane. Wannan bala'i a rayuwa tsoro. Ka roƙi Allah duk abin da zai sa ka zama matsoraci, Allah ya raba ka da abin, kar ka zama matsoraci. Idan ba ka da tsoro, insha Allah ta'ala shi ne cutar da kai, kafin ya fuskance ka da cutarwan sai yayi da gaske. Allah ya taimake mu da iyawan shi, ya ba mu kariya daga dukkan shar. Wala yakshfu ina'un, ƙwaryan abincinka in ka rufe, shaiɗan ba zai zo ya buɗe maka ƙwaryan abincin ba. Fa in lam yajid ahadukum, in ɗayan ku bai samu komai da zai rufe ƙwaryan abincin ba, illa an yarda ala ina'ihi udan, sai dai zai iya ɗaukan sanda kawai ya ɗora haka. Shi ba shi ya nemi abin da zai rufe babu, sai ya ɗauka sanda ya ɗora haka, sai ya ambaci Allah, ya roƙi Allah ya kare masa, sai ya bi. Allah zai kare mishi. Amma fa a nan sai ya nemi marufi ya rasa, sannan sai a kai wannan matakin. Saboda haka manzo ya ce idan sanda ne kaɗai ya samu ya sa, wa yazkur Allah, sai ya ambaci Allah, ya ce bismillah, yana nufin Allah ya kare masa. Falyaf'altu, ya aikata haka. Fa innal fuwaisika, lallai ita fasikar, yana nufin bera, tadrumu ala al bait baitahum, za ta iya ƙona ma masu gida gidansu. A nan ba yana nufin cewa ita ɓera tana da wuta na musamman za ta ɗauki ashana ta zo ta kunna ba ne. Sai dai in ka bar wuta a kunne, za ta iya je ta jawo abun ya zo inda zai wutan zai kama da kyau, ta kayar da shi a wajen. Amma ita ko ba tana nufin ta ƙona gida ba, amma dai ita tana neman biyan bukatanta. Na karanta wani labari, wani mutum ya saki matarsa. Lokacin da aka zo ana bincika, ya ce kuɗinsa ne ya ajiye a ɗakinsa, shi ne bai ga kuɗin ba, yana tuhumar matar ce ta ɗauka.
Duk ƙoƙarin da aka yi haƙura ya ƙi. Daga baya sai an tsinci kuɗin a ramin ɓera. Ɓera ne ya ja kuɗin ya kai ɗakin. To kenan a nan in ka gane wannan, kenan akwai mummunan haɗari duk abin da zai sa a ce ka bar kamar wuta a kunne ko ka bar wani abu da zai cutar da kai, ka kauce ma abin. Na ce kuma balle a wannan lokacin ana sanin akwai rashin lafiyar Lassa fever wanda ɓera yana zamo sanadin shi. Kaga in ka bar abincin ka a buɗe, zai iya zuwa ya sa baki ya kamu da ciwo. Tsaka, mutane wasu suna fahimtar kamar tsaka na iya sa gobara a gida. Cewa idan tsaka ya riƙa yana iya fitar da wuta a bakinsa. Ni ba na tabbatar da cewa daidai wutan da ya fito daga bakin tsaka zai iya zamowa gobara. Dole zai zamo akwai wani abu a wajen wanda ya kama da auduga ko wani abu kamar haka wanda ke iya kama wuta da wuri. A nan ba mamaki ne wutan ya iya tashi a jikin wannan ba. Ko kuma akwai man fetur. Man fetur shi ma duk ƙanƙantan hasken da zai karɓa na wuta zai iya tashi. Idan kuwa haka zai faru, to tun farko su waɗannan ƙwarin waɗanda za su iya ba da damuwan, musulunci ya yarda ka kashe su. In ka ga tsaka a ɗakinka, duk matakin da ka iya ka ɗauka sai ya mutu ko ya bar wajen. Saboda tsaka yana da wani danja guda ɗaya. Na karanta labarin gidaje sun kai biyu ko uku wanda tsaka ya mutu a cikin shayi, a butan shayi. Ba su sani ba, sun ɗauki butan shayi da safe sun sa a wuta sun ɗumama shayi. Da sun sha shayin kaf gidan sun mutu. Dukansu ba wanda ya tsira, sun kai su shida, da mai gidan da matar shi da 'ya'yansu duka sun mutu. Na karanta wannan daban-daban ya kai guda biyu zuwa uku. To amma za ka yi mamaki, wani yana kallon tsaka yana rayuwa tare da shi baya samun damuwa. Idan tsaka ya faɗi a jikinka haka, to ɗaya fa in ya faɗi haka ya koma ƙasa, wurin zai kumbura kamar an ƙona da wuta. Zai tattashi zai kumbura kamar an ƙona da wuta. Idan tsaka ya shiga cikin garin masaranka, in an je an tuka tuwo ka ci, za ka yi kuturta, za ka zama kuturu. To me yasa mutane wani za ka ga a kicin ɗinsu akwai tsaka kuma suna kallon tsakan ba sa damuwa, kuma kayan abincin su na wurin? Wannan mugun kuskure ne. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ana kashe tsaka. Wata rana wata mata ta je gun na Aisha, ta ga mashi a jingine a ɗakinta, ta ce, "Mashi kuma a ɗaki na me?" Ta ce, "Saboda Annabi ya muna na aje mashin nan saboda Annabi ya ce mu kashe tsaka, shine in na ga tsaka sai in kashe ta da shi." A daina barin tsaka kana kallon shi a gidanka kuna rayuwa tare, kuskure ne, ka kashe shi. In ya gudu ya tsira shi kenan. Sai dai masu ba da shawara da yawa sun riƙa faɗin cewa idan an samu albasa da yawa an jiƙa a cikin ruwa, idan tsaka yana wajen zai gudu, ba zai baya son warin albasa, zai bar wurin kwata-kwata, za ku yi ban kwana. Amma ni na fi fahimta na gan shi in mun yi arba mai yaƙi kawai. Allah ya taimake ni in kashe shi. Na'am. Malam ya ce alfuwaisika alfara, alfuwaisika ita ce ɓera. Ta mu tuwariku za ta kunna wuta a gidan mutane ta kawo musu gobara. Lokaci ba. Lokacin ya ƙare. To, mun samu wani. Allah ya karɓa mana abin da muka yi ya ba mu ladansa. Allah ya yafe kurakuranmu. Subhanaka Allahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.